Sannan abin da zai taƙaita su kar ya yawa shine na farko kaman ayaba, kar ya wuce guda ɗaya. Kaman inabi, kar ya ci shi da yawa. Kaman juice na lemo, shi ma ana so mutum ya dakata shi. Sannan kuma kaman mangwaro ma ana so mutum ya yi haƙuri da shi. Kaman biredi ana so mutum ya yi haƙuri da shi. Ana so kuma mutum kaman irin shinkafa ita ma ya yi haƙuri da ita. Sannan waɗannan abubuwan ana so mutum ya taƙaita, har da abin da ya shafi su madara. Zai iya cin su amma kar ya ci su da yawa. Abin da ya zama masa kuma ya rabu da su kwata-kwata shine kaman biredi irin namu, da abin da ya shafi fulawa, da abin da ya shafi siga, da abin da ya shafi kuma irin su fanke, da abin da ya shafi irin su cincin, da abin da ya shafi irin su cake, da irin abin da ya shafi abubuwa na zaƙi kamar su candy, da abin da ya shafi ice cream, da abin da ya shafi irin su lemon kwalba, da abin da ya shafi dibino zai iya cin amma ƙwaya ɗaya. Sannan kankana ma mutum zai iya, an ce ya haƙura da ita, ita ma gaba ɗaya. Sannan duk wani abin da ya shafi abu mai zaƙi kamar irin su dankalin turawa, shi ma zai haƙura da shi. Sannan kamar irin abin da ya shafi yogurt, irin su Rufaidan nan, duka mutum zai haƙura da su. Waɗannan su ne abin da ake so mutumin da yake fama da ciwon diabetes ya ɗan yi haƙuri ya kiyaye su. Sannan kuma daga cikin abin da aka ce mai diabetes zai yi ƙoƙari a kai ya rabu da su shine na farko, duk wani abin da ya shafi irin su madara masu maiƙo da irin su yogurt ɗin nan duka zai rabu da su. Domin aka ce shi madara yana da maiƙo a ciki kuma yana da kitse wanda yake kawo mutum illa. Muna roƙon Allah ya sa mu cika da imani, ya sa albarka a cikin abubuwan da muka faɗa. Kuma ƙarin jawo hankali da muke so mu yi wa mutane shine irin waɗannan darussa lallai gidan talabijin na Al'ansar TV ta ɗauki nauyi, muna mata addu'a Allah ya saka mata alkhairi. Sai dai abin takaici shine suna iya nasu ƙoƙari, amma ana samun 'yan bayan fage, 'yan TikTok da waɗanda suke harkar shaguna na magunguna, sai su ɗauki karatun su sa namban wayansu su sa tallan magani. To waɗannan mutane ya kamata a guje su, suna nan a garuruwa irin su Kaduna, irin su Katsina, irin su Kano, har cikin garin Bauchi. Wanda za ka ji mutum ya ce ya buɗe asibiti a Abuja, a Kaduna, ya ce yana alaƙa da Dr. Gwani. To ba wai hassada muke musu ba, amfani da sunan ne a ba wa mutum abin da ba shi yake nema ba, shine muke ƙoƙarin gwada wa mutane hakan kuskure ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana, Allah kuma ya sa mu dace. Kuma shi mai cutar suga, inda hali ana so ya yawaita amfani da tsamiya, musamman da lemon tsami. In aka dafa ganyen mangwaro aka sa tsamiya a ciki da lemon tsami ana sha, to wannan yana da tasiri sosai kuma yana magani. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.